Tatsuniyar aljanar ruwa da kuma wani jariri ɗan baiwa. Gatanan gatanan ku. A cikin wani gari da yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa. Can wani ƙauye wanda ake kira da garin Nisa, da akwai wani ƙaton kogi da ke bakin gari, sannan kuma akwai wani gari ƙarami da ke cikin wannan kogin. Sai dai amma akwai wata sarauniyar ruwa wacce ake kira da Saiman. Saiman ta kasance sarauniya ce ita a cikin ruwa, kuma sannan ba mutum ba ce, marin kifi ce. Tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kula da duk wasu dabbobin da ke cikin wannan ruwan. Su kuma cikin wannan garin suna da wani sarki, wato Bello. Sarki Bello shi ma ya kasance yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kula da duk wasu al'umma da ke cikin wannan gari. Kada ku manta, don Allah muna buƙatar ku danna mana subscribe domin samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Sarki Bello haka yake faɗi tashi wajen ganin cewa ya kula da duk wasu al'umma da ke cikin wannan gari, haka ita ma wannan marin kifi. Wata rana mutanen gari suka karya dokar da iyaye da kakanni suka sa tsawon shekara 100 da ta wuce, kan cewa babu wani ɗan adam da zai ƙara zuwa cikin wannan ruwan ya kamun kifi. Sannan kuma aka yi wannan yarjejeniya sakamakon cewa ana samun mace-macen rayuka idan har aka kama wa mutanen da ke cikin wannan ruwan, wato dabbobi, aka kama musu kifi, to tabbas sukan shigo cikin gari su yi ɓarna, su ma su kashe, sannan su tafi da shi cikin ruwa. Wata rana mutanen wannan gari suka karya wannan doka, nan fa aka ci gaba da samun rashin jituwa tsakanin wannan ruwan da kuma mutanen gari. An kai tsawon wata ɗaya ana samun mace-macen rayuka. Wata rana da sassafe sanyin asuba na kaɗawa, sai kawai aka ji wani kukan jariri a bakin teku. Nan wannan aljanar ruwan mai suna Aiman ta yi wani iyo ta zo bakin teku, inda ta ɗauki wannan jariri da hannunta, tana tunanin waye ya zo ya ajiye jariri kuma a nan. Da ta taɓa jikin wannan jaririn sai wani haske ya bayyana. Ta fara mamaki, anya ba za ta jefar da wannan jaririn ba, ko kuma dai ta kai wa ‘'yan uwanta dabbobin ruwa su cinye shi. Tana cikin wannan saƙe-saƙen ne sai wani farin haske ya bayyana daga cikin wannan ruwan. Sai ga wani tsohon mutum a saman ruwa yana yi wa wannan aljanar ruwan bayani kan cewa wannan jaririn da kuke gani ba normal mutum ba ne kamar shauran mutane, sannan kuma ba ku ba ne, wato dabbobin da ke cikin ruwa. Wannan aljanar ruwan ta tsaya cikin mamaki tana sauraron wannan tsohon mutumin da ke tsaye a kan ruwa. Sannan ya faɗa mata cewa idan har aka raine shi ya girma, to tabbas shi ne zai kawo zaman lafiya tsakanin mutanen da ke cikin teku da kuma mutanen da ke cikin gari. Haka wannan aljanar ta ci gaba da rainon wannan jariri. Bayan wasu shekaru wannan jariri ya girma. Daga nan shi ya mulki gaba ɗaya wannan yanki. Sannan kuma ya kawo zaman lafiya tsakanin aljanun da ke cikin teku, wato halittun cikin ruwa, da kuma mutanen da ke cikin gari. Duk shi ya kawo wannan zaman lafiya, sannan kuma ya ɗore na har abada. Kada ku manta da subscribe don Allah domin samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.